Mummunan hali, yana mai sukar Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da ɗora mata alhaki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arziki sun yaba da yadda aka sake kiyasta girman tattalin arzikin Najeriya bisa ma'aunin GDP, inda aka bayyana cewa kimar harkar gidaje ta kai naira tiriliyan 41.3, abin da ke nuna ƙara tasirinsa ga tattalin arzikin ƙasa. Fannin harkar Najeriya ya haura zuwa na mafi uku a girma a cikin tattalin arzikin ƙasar nan bayan ciniki da kuma noman amfanin gona. Wannan na cikin sabbin alƙalmar ƙididdiga ta ƙasa NBS da fitar dangane da sabon ƙididdigar GDP. Wannan ƙididdigar ta nuna ingantacciyar matsayi da ƙaruwar kimar tattalin arzikin fannin harkar gidaje a ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To 'yar wasa Kelly ta yi azama inda ta samu nasarar fitar da kitse daga wuta ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta mata, wanda suka samu nasarar doke ƙasar Sifaniya da ci 3-1 a bugun da kai sai mai tsaron raga, suka samu kuma nasarar ɗaukar kofin mata na Euro na shekarar 2025 bayan yayin wasan ƙarshe da suka fafata a jiya Lahadi, bayan da aka tashi daga asalin wasan da ci 1-1, wanda kuma aka yi ƙarin lokaci aka kuma ci gaba da zama a matakin canja ras. Hakan dai ya baiwa ƙungiyar ta ƙasar Ingila damar samun nasara a kan ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya, wanda kuma ba su damar ɗaukar kofin, yayin da ta ci gaba da ƙungiyar ta mata ta ƙasar Ingila ta ci gaba da kasancewa a matsayinta na zakarar gasar. Rahotanni dai sun bayyana cewar ƙasar Sifaniya ta yi rashin nasara duk da wato samun waɗansu wato ƙwallaye guda uku da ta yi yayin da wato a wasannin baya da ta fafata. To da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar iyalan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari sun koma Kaduna bayan kwanaki 12 da jana'izarsa. Ƙungiyar malaman jami'u ta ƙasa ASUU ta yi barazanar ɗaukar matakai saboda gazawar gwamnatin tarayya wajen martaba yarjejeniyar da suka kulla a shekarar 2009. Wasu ƙauyuka a jihar Zamfara sun shiga makoki yayin da 'yan bindiga suka halaka mutane 35 saboda ƙin biyan kuɗin fansa naira miliyan 35. Daga ƙetare ko ana jefa abinci ta sama a Gaza yayin da Isra'ila ta ce tana buɗe hanyoyin kai agaji.
Karfe ɗaya baya amo. Karfe ɗaya baya amo kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa.
Lokacin da aka yi gada kuma sai muka ji ɗif, yanzu mun haɗa cikin matsala tsamo-tsamo.
Ire-iren wannan ibtila'i ba iyakan Malam Muhammadu da ɗansa suka tsaya ba. A shekara ta 2019, wani dattijo mai suna Malam a yayin da yake ƙoƙarin ƙetare babbar hanyar ruwa da ta kasance hanya ɗaya tilo ta shiga gidansa. Har ila yau an sake samun rasa rai a shekara ta 2020, sai kuma a shekara ta 2021 jaririn da take shayarwa suka mutu a irin wannan hali a yankin unguwar Kwari. A baya-bayan nan Fatima Sani Abba ta ce wata mazauniyar yankinsu ta mutu a hanyar zuwa asibiti lokacin da babur ɗin a daidaita sahun da take ciki ya kife tana tsaka da naƙuda a hanyar da ruwa ya mamaye. Shi ma jaririn ya rasu jim kaɗan bayan ta koma ga Allah.
Yanzu ka kamar lokacin da aka ɗauko mace da ciki ta taho za a tafi a kai ta asibiti. To ita ma wannan baiwa Allah haka nan babu ita babu abin da yake cikinta. Gaba ɗaya a nan yadda suka hantsila akan adaidaita sau nan ba za ka so ka gama abin da ya faru a wajen. Dan dai Ubangiji ya sa hanyar ba ta rabo da jama'a ne, amma da tana rabo da jama'a to ba mu san ma me zai faru. Ba ita babu cikin mutuwa suka yi. To don Allah a kama na ɗauki a cikin wannan hanya.
Al'ummar waɗannan unguwanni da suka haɗa da Samegu, Gaida, Sangalawa da Caranci da unguwar Kwari zuwa Gida Dubu na danganta irin jerin ibtila'o'in da rashin ingantaccen tsarin magudanan ruwa wanda ke jawo ambaliya da zaizayar ƙasa a lokutan damuna. Al'amarin da ya mai da ɗaruruwan gidaje zuwa fadama, kana matsalar da ta raba iyalai da dama da muhallansu.
tare da haddasa asarar rayuka. Malam Yusuf Nasiha ya bayyana cewa duk da cewa al'ummar waɗannan yankuna yawancinsu talakawa ne, sun taɓa tara kuɗi naira 5,000 domin gina ƙaramar magudanar ruwa, wadda wani ruwan sama kamar da bakin ƙwarya yi ita ba tare da ɓata lokaci ba.
Kawai ni dai na ji ruwa ya taɓa ni, ina kwance akan katifata. Na sawo ƙafata haka kawai sai na ji ni cikin ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ni har addu'a nake kar ai hadari, domin da zarar mun ga hadari mun shiga hasbinallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah, dan ba ma fatan ma ai ruwa. Har muka ga ruwa to sai dai fa mu fita daga gidajenmu har sai an ɗauke ruwa. Musamman ni nan gidana zama yake a tsakiyar ruwa, domin muna tsoron abubuwan da ya faru a Makwa kar ya faru gare mu.
Duk da koke-koken da aka yi ta aikewa hukumomin gwamnati, majalisar dokoki, mazauna yankin sun ce har yanzu ba a ga wani sahihin mataki da aka ɗauka ba. Ƙoƙarin jin ta bakin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kumbotso Mudassir Ibrahim Zawaciki ya citira. Sai dai shugaban ƙungiyar ci gaban unguwar Kwari Sabiu Ado unguwar Kwari ya ce duk da kasancewar ana sanya batun aikin titunan Samegu zuwa Ɗanbare da ya lalace a cikin kasafin kuɗi tun shekara ta 2021, har ya zuwa wannan shekarar ta 2025 babu wani ci gaba da aka gani a ƙasa.
Hanyar nan ba ta biyuwa, an rasa yadda za a yi, muna ta kuka, muna ta kuka, muna da labari an saka wannan hanya a budget, har yanzu abu shiru. Kuma ga yadda halin da muka tsinci kanmu, ka biyo hanyar nan yanzu ka gani da babur ma da kyar ake fita, sai an tattara kafar wando. Akwai asibiti na wannan gari, wannan hanya zaizaya ta kusa cinye wannan asibiti. Ita kanta makarantar firamare ta wannan gari yanzu ajin da yake jikin hanyar ma ya kusa fadawa. Kuma na tabbatar da nan in aka ci gaba da yin ruwa, in ba Allah ya kiyaye ba, to wa'annan gine-gine sai sun faɗi. To kaga za a yi babu yara, babu kayan yara, ba makaranta, ba hanya, ba asibiti, to kaga babun tayi yawa.
Da muka tuntuɓi Murtala Shehu, wanda shine daraktan wayar da kai na ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, ya tabbatar da karɓan koke-koken jama'ar yankunan.
Eh, gaskiya ne, sun aiko, kuma kwamishina ma ya kira su, sun zo har ma'aikatar, an zauna da su, an ji korafin su, sun yi bayanai. Kwamishina bisa jagoranci ma'aikatansa aka je wannan gada, an ga yanayin korafin da suka yi a ofis, kuma an je an gashi a ƙasa. To al'amari ne na aiki, insha Allah ta'ala, yadda kwamishina ya karɓe su hannu biyu, su ƙara haƙuri, abu ne na lokaci.
Sai dai a wani taron tattaunawa da 'yan jarida game da kasafin kuɗi wanda asusun UNICEF da ma'aikatar kasafin kuɗi suka shirya, kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano Jibril Ismaila Falgore, ta bakin mataimakinsa Muhammad Bello Butubutu, ya ɗora laifin gazawar aiwatar da kasafin kuɗin akan wasu hukumomin gwamnati. A halin yanzu da damunar bana ta sake kankama, ba alƙawura mutanen Gaida, Sangalawa, Ciranci da unguwar Kwari zuwa Gida Dubu suke buƙata ba, suna neman taimako na zahiri ne a ƙasa saboda fargabar ci gaba da rasa rayuka.
To madalla, Allah kyauta, da fatan mahukunta za su kai agaji a wannan fanni tare da unguwanni da suke fama da matsaloli tare da iftila'in ambaliya a duk sannan lokutan da aka yi ruwa. A ranar Juma'a ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakoncin mambobin ƙungiyar gwamnoni na shekarar 1999 a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori ne ya jagoranci tsoffin gwamnonin zuwa a fadar gwamnatin jihar. Ba a bayyana cikakken bayanin taron ba har zuwa lokacin hada wannan rahoto. Amma dai ana kyautata zaton ziyarar na cikin tuntuɓar da shugaban ƙasa ke ci gaba da yi na masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafafen sadarwa na zamani, Dada Olusegun, ne ya bayyana haka a wani sako da ya fitar a shafinsa na X a ranar Juma'a. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya tarbi waɗanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano. Jagoran Kwankwasiyar ya bayyana haka ne a yau Juma'a a shafinsa na sada zumunta na X, inda ya bayyana cewa waɗanda suka sauya shigar sun fito ne daga jam'iyyar APC. Hakan na zuwa ne dai a daidai lokacin da ake ta raɗe raɗin cewa tsohon gwamnan na yunkurin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Gefe guda, fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da ikirarin na Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya yi na batun cewa gwamna Tinubu ya yi na cewa shugaban ƙasa Tinubu gwamnatinsa ta fi mai da hankali ne a ɓangaren samar da ababen more rayuwa A kudancin Najeriya fiye da arewacin ta. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, ya yi zargin cewa ana mayar da Arewa saniyar ware ta fuskar abubuwa da suka sa a gaba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai sadarwa, Sunday Dare, ya musanta kalaman na Kwankwaso a shafinsa na X. Dare ya ce gwamnatin na gina manyan hanyoyin arewa, tana gina manyan hanyoyi a arewacin Najeriya. Ya ba da misali da hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria har zuwa Kano, da hanyar Kano zuwa Maiduguri, da kuma hanyar Sokoto zuwa Badagry, da hanyar kuma tare da wasu hanyoyi da suka haɗa jihohin Adamawa, Taraba, Kaduna da kuma Jos. Gefe guda, jam'iyyar SDP ta yi watsi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, inda ta bayyana cewa shi ba ɗan jam'iyyar bane kuma shi ba shi da ikon wakiltar ta. Sakataren jam'iyyar SDP na shiyar Arewa maso Yamma, Inuwa Idris, ne ya bayyana haka a yau a Kaduna yayin ganawa da manema labarai. Ya jaddada cewa El Rufa'i baya cikin jerin sunayen mambobin jam'iyyar, bai taɓa shiga cikin shirye-shiryenta ba, kuma ba a ba shi izinin ya yi amfani ko aiki a madadin jam'iyyar a kowane mataki ba. Ya kuma gargaɗi masu ruwa da tsaki da jama'a da su yi watsi da duk wata sanarwa da El Rufa'i ya fitar a ƙarƙashin jam'iyyar ta SDP. Wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Legas, Kayode Akiolu na jam'iyyar APC, ya bayyana cewa zai goyi bayan ƙudurin doka da ke neman hana 'ya'yan jami'an gwamnati zuwa makarantu masu zaman kansu idan har dokar za ta shafi 'yan siyasa. A cewar Akiolu, hakan zai tilasta wa kowa ya mai da hankali wajen samar da ci gaban ƙasa. Da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a ranar Juma'a a Legas, Akiolu ya ce idan aka sanya 'yan siyasa a cikin jerin waɗanda dokar za ta shafa, hakan zai canza fasalin ilimi a Najeriya zuwa na zamani da kima a duniya. A baya-bayan nan dai, a karan farko majalisar wakilai ta amince da wani ƙudurin doka da ke neman haramtawa jami'an gwamnati da 'ya'yansu zuwa makarantu da asibitoci masu zaman kansu a cikin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa aƙalla fursunoni guda 4,550 ne aka sako domin rage cunkoso a cibiyoyin da ake tsare da su a faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo shine ya bayyana haka a yayin ziyarar sanya ido da kwamitin majalisar wakilai kan cibiyoyin na kawo sauyi. Wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Ozoya Imohimi Tunji Ojo ya fitar, ya sanar da cewa 'yan majalisar an samu raguwar fursunoni daga sama da 86,000 zuwa kusan 81,450. Akalla kenan an saki fursunoni sama da 4,550 bayan tarar ƙananan laifuka da suka aikata. An yi jana'izar mutane 27 da aka kashe a yankin Tahos da ke ƙaramar hukumar Riyom na jihar Plateau a yayin bikin binne su da aka gudanar a yau. Rahotanni sun bayyana cewa an kai wa waɗanda harin ya ritsa da su tare da jikkata da dama a ranar 15 ga watan Yuli da misalin ƙarfe 4 na asuba a lokacin da suke tsaka da barci. Gwamnatin jihar ta bakin babban jakadan zaman lafiya da tsaro ga gwamna Caleb Mutfwang, Farfesa Chris Kwaja, ta zargi jami'an tsaron yankin da gazawa wajen daƙile lamarin. Da yake jawabi yayin jana'izar, shugaban ƙaramar hukumar Riyom Bature Sati Shuwa ya koka da yadda ake yawan kai harare a ƙauyukan yankin tare da jajantawa iyalan waɗanda abin ya shafa. A ranar Juma'a wasu 'yan bindiga da suka kai farmaki kan wasu ƙauyuka uku na Umuloma da Ndiakunwata da Njezi da Arondizuogu, ƙaramar hukumar Ideato ta Arewa a jihar Imo, inda suka kashe akalla mutane bakwai. Rahotanni dai sun bayyana cewa su 'yan bindigar sun shiga ne akan babur inda suka harbe mutane a yankin a ƙauyukan, inda suka kashe kuma mutane tare da jikkata wasu da dama. Da ke tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Harry Ukwe ya ce mutane bakwai ne suka mutu sannan wasu da dama suka jikkata. Ya kuma ƙara da cewa al'amuran sun dawo kamar yadda aka saba a ƙauyukan, yayin da aka baza jami'an tsaro tare da gudanar da cikakken bincike mai zurfi Domin gano batu akan cikakken batu akan faruwa al'amarin. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ce ta bankaɗo wata ƙungiyar safarar yara da ke aiki tsakanin jihohin unguwar Uruagu da ke ƙaramar hukumar Nnewi ta Arewa a jihar. Rundunar ta ce an gudanar da samaman ne tare da haɗin gwiwar jami'an 'yan sandan jihar na Adamawa a ranar 15 ga watan Yuli, inda aka cafke mutum ɗaya kuma aka ceto yara guda 11. A wata sanarwa da ya fitar a yau, mai magana da yawun 'yan sandan Anambra, SP Tochukwu Ikenga, ya ce binciken ya nuna cewa yaran sun fito ne daga jihar Adamawa. Ikenga ya ƙara da cewa an raba yaran daga wasu mutane da nufin ɗaukar su a matsayin 'ya'yan kan kuɗi naira miliyan 1.500 kowane yaro namiji.